أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311 kenan Fatebanu Gwarinpa, Abuja, a cikin karatunmu na littafin Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imam Al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Yau 29 ga watan Rajab, shekara ta 1445 shekara ta hijira, wanda hakan ya daidai da 10 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Wannan darasi shine darasi na 34 a cikin jerin darussanmu a wannan littafi. Ba a manta ba, har yanzu muna cikin bayani akan halaye ko kuma ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofinsa. A makon da ya gabata mun karanta siffarsa ta aljud wal karam, kyauta da kuma wato ainihin karamci. Yau kuma za mu ji ash-shaja'a wan najda, ma'ana duk wasu siffofi da suke hukunta ɗan adam jinjina masa cika, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da su fiye da kowa, yana da su cikakku. To shine abin da za mu je wa ash-shaja'a. Wannan shine a duba shafi na 111, shafi na 111 daidai. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, ya haɗa mu kuma a cikin ladan. Muna roƙon shi ya mana mawafaka da abin da zai yarda da shi. Al-imam al-qadi ya ce al-fasl ar-rabi ashar, fasali na 14, ash-shaja'atu wan najda, wato ainihin jarumtaka, wan najda da dai har yanzu jarumtaka din, amma abu ɗaya ne gaskiya, kawai dai taraduf ne. Ma'ana za mu ji irin jarumtaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan fasali. Wa amma shaja'a wan najda, amma kaga shaja'a jarumtaka, wan najda da dai jarumtaka din suna da akwai bambanci akan tarihin su, gashi nan zai faɗa. Fa shaja'a, abin da ake nufi da shaja'a, fadilatu quwwatil ghadab wa inqiyadiha bil aql, wata falala ce ta ƙarfi na fushi da kuma jawuwarta ga hankali. Ma'ana a shaja'a kenan shine wani abu ya faru da zai iya taɓa zuciyanka, wanda ya kamata a ce ka gudu ka bar wajen, ko ka tafi ko ka yi raki, amma sai ka daure ka tsaya ka cije, ka tsaya ka yi amfani da hankalinka ka yi abin da ya kamata. Wannan shaja'a ke. To wani ai jarumi ne, idan ana faɗa baya guduwa, sai dai in an kwantar da shi, ko kuma jarumi ne wajen faɗan kalma, in gaskiya ta zo zai iya faɗa ko a gaban waye. Wannan shine abin da ake kira ash-shaja'a. Wan najdatu, ya ce abin da ake nufi da an-najda thiqatun nafs, shine aminci na rai, kan ka ringa samun confidence inda istirsaliha ila al-maut, yayin da mutum ya fuskanci wani abu wanda zai iya ja masa mutuwa ma, kamar wajen yaƙi ko faɗa. Haythu yuhmadu fi'luha, ta inda za a iya rabon aikin da za a yabi aikin da ran ta yi dole khawfin, ba tare da jin tsoro ba. Kamar a wajen faɗa da mutane suka gudu suka barka, kai ka zauna ka ƙi guduwa, ka ce ba za ka gudu ba, in ka gudu ka yi abin kunya, sai dai in za a kashe ka, an fi ƙarfin ka a kashe. Wannan shine annajda ke. Waɗannan abubuwan guda biyu, in ji Imamu Alqadi Iyad, wa kana sallallahu alaihi wa sallam minhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance minhuma, daga waɗannan ɗabi'un guda biyu ya kasance bil makani alladhi la yajhal, yana da matsayin da ba za a jahilta ba. Ma'ana duk wanda ya karanta tarihinsa ko wanda yake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yake bibiyan tafsirai, zai san cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan ɗabi'un guda biyu yana da su, abin da ba za a jahilta ba. Qad hadara al-mawaqif as-sa'ba, domin kuwa ya halarci wurare masu wahala masu tsanani, as-sa'ba. Wa farra al-kumat, jarumai suka gudu, wal abtalu, da jajirtattu suka gudu, anhu, daga wannan gurin, ghaira marra, ba sau ɗaya ba, wa huwa sabit, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen, kamar wuraren yaki.
Kamar wuraren da suke akwai ban tsoro, amma mutane su gudu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, kamar da aka yi yaƙin Badar, kamar da aka yi yaƙin Uhud, kamar da aka yi yaƙin Hunain, kamar da za mu zo mu je sahabbai suka dare a yaƙin Hunain, ya zama wanda suke kusa da manzon Allah ba su mutum takwas ba, a wata ruwayar tara, a wata ruwayar mutum 11, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan bai gudu ba, balma yana zaburar da dabbarsa yana fuskantar abokanan gaban sallallahu alaihi wasallam. Shine wa farral kumatu wal abtalu anhu. Al kumatu ma'ana mutane wanda suke jarumai, ga su kuma da makamansu a tattare da su bayan jarumtaka. Wal abtalu da mutanen da suke jajirtattu amma suka gudu, amma manzon Allah sallallahu huwa thabit, shi kuma sai ya tabbata. Wannan ya faru a wurare da yawa. La yabrah, manzon Allah baya barin wajen, wa muqbil yana nan yana fuskanta, la yudbir baya juya baya, wala yatazahza baya gushewa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma shuja'un, babu wani jarumi ko wani jajirtacce illa wa qad uhsiyat lahu farratu, sai face an taba samu a tarihinsa akwai ran da aka kure shi ya gudu. Shine ma'ana illa wa qad usiyat lahu farra wa hufizat anhu jawla, face an kiyaye wato ainihin bari ko kuma gudu daga gare shi, siwahu in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani jarumi da wani jajirtacce to an taba samu a tarihinsa wata ran an fi karfinsa, ko dai jama'a sun yi masa yawa, ko kuma ya dace da rashin sa'a sai ya gudu, ko a ci karfinsa ya gudu ya bar wajen. Yace sai dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa rawaito cewa wani abu na tsoro ya faru ba, kuma sallallahu alaihi wasallam a ce ya bar wajen, ko kuma ya tsorata, ko ya girgiza, ko kuma ya gusa. Ba taɓa samun haka ba a tarihi, in ji manzon Allah, in ji Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Da an samu kuwa da makiya addinin musulunci da sun rawaito ko, amma ba su rawaito ba, sun kasa, duk suka sun kasa jingina masa irin wannan abun sallallahu alaihi wasallam. Alqadi ya rikice haddathana Abu Ali al-Jayyani فيما كتب لي حدثنا القاضي سراج حدثنا أبو محمد بن الأسيلي حدثنا أبو زيد بن الفقيه حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل، محمد بن سنن بخاري كان حدثنا بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق، في أبي إسحاق سمع البراء، يا صحابة النبي البراء بن عازب كان، وسأله رجل ونمتن على كتن ياتم بي براء بن عازب وتقيل تابعين، ya ce afarartum yawma Hunain ar rasulillah, yanzu ranar yaƙin Hunain kun gudu kun bar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? In ji mutumin yake tambaya, saboda watakila ya ji ayar da Allah ke cewa wa yawma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, sai kuka juya ko gudu. To sai yake tambayar Bara wanda ya je yaƙin, yake ce masa afarartum yawma Hunain, ranar yaƙin Hunain kun gudu ne, kun bar manzon Allah, kun dare kun bar shi sallallahu alaihi wasallam? Yana tambaye shi. Qal, sai Bara ya ce lakinna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafir, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, bai gudu ba, yana wajensa. Ma'ana amsar ita ce eh, da yawa daga cikin sahabbai sun gudu sun juya, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne ya ce maka kai ne ka cinye mu abinci na, ka ce a amma banda naman. Ma'ana kai kenan amsar shi ne kai ne ka cinye abincin, naman kawai ka bari. To ni ma nan ma ya ce to kun gudu ne, sai ya ce amma manzon Allah, ma'ana sahabbai da yawa sun gudu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gurin bai kauce ba. Kuma qala, sannan ya ce laqad ra'aytuhu, domin kuwa bayan mutane sun dare a farkon al'amarin yaki, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi albayda, a bisa alfadarinsa mai suna albayda, ko wasu suna kiranta da manduba, yana da alfadare da dama. Wannan bayda din sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya ta yi tsawon rai har lokacin Muawiya kafin ta mutu. Ko wa Abu Sufyan akhidh bil lijamiha, Abu Sufyan yana riƙe da linzamin wannan bayda din, alfadarin. Abu Sufyan mun tuna ai a shekaran ya musulunta ko, to kuma ya fito yaƙin Hunain, to shi yake riƙe da linzamin wannan dabbar. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ni ne annabin nan ba ƙarya, ni ne. Wa zada ghairu, wasu mustari saqara, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Manzo Allah sallallahu yana maimaita waɗannan kalmomin, yana ce musu ni ne annabin da gaskiyan ba ƙarya, sannan ni ne dan Abdul Muttalib. Ma'ana ba maganan guduwa ko kuma komawa baya. Wannan asar Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi. Kamar yadda muka sani a yaƙin Hunain Ya auku bayan Fathu Makka ko? Fathu Makka shekara ta 8 bayan hijira. Da ake Fathu Makka ya zama Makka ma ta zama darul Islam, an rushe dukkanin gumaka. Makka yanzu ba magana a hijira, garin musulunci ne, bayyana musulunci ake, balma manya-manya daga cikin shugabanni sun musulunta kamar su Abu Sufyan. Sai ya zama akwai kabilu kuma da suke kewaye da wannan yankin kamar mutanen Ta'if, Bani Saqif ko da su Hawazin, sai suke ganin cewa idan suka yi wani taro za su iya zuwa su fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbansa su ƙwace kamar Makkan a hannunsu ko kuma su gama da su ma. Ma'ana suna ganin ai har yanzu manzon Allah ba zai iya mamaye su ba. Saboda haka suka taru su da yawa da jagoran su har da mata da yara da ƙananan yara suka fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai kawai daga nan Makka kawai shi ma ya haɗa runduna ya fuskance su da mutum 12,000. 10,000 sahabban da ya zo da su Fathu Makka, 2,000 kuma daga mutanen Makka wanda yawancinsu ba su jima da musulunta ba. To kaga rundunar mutum 12,000 suka je suka haɗu a wadi wani kwari da ake kira Hunain. To sahabbai wanda ba su jima da musulunta ba sun ga yawan rundunar sai suke cewa ai ba za a ci nasara akan mu, mu ne za mu yi nasara. Sai suka manta shedan ne rinjaye. Shine Allah yake cewa wa yawma laqad nasarakum Allah fi mawatin kathira. Hakika Allah ya taimake ku a wurare da yawa na yaki. Wa yawma Hunain id ajabatkum kasratukum, kutina lokacin yaƙin Hunain yayin da yawan ku ya rinjaye ku ya kayatar da ku. Falam tughni ankum shay'an, yawan bai wadatar da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ard, ƙasa ta yi muku kunci bima rahabat, duk tana da faɗi. Thumma wallaytum mudbirin, kuka juya ku gudu. To da suke haka sai Allah subhanahu wataala da aka fara yaƙin, su kafiran sun riga su zuwa kwarin Hunain din, suka zo sai suka bubbuya a wurare suka riƙe kibiyoyi. Su kuma manzo Allah sahabbansa da suka zo ba san da su ba, sai suka fara gangarawa cikin kwari, ba su ankara ba, kawai suka ringa jin ruwan kibiyoyi kawai ana ji. To sai suka juya, sahabbai suka ta guduwa, sai mutum bai fi 8 ko 9 ko 11 suka rage a gefen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abbas yana wajen Abbas, manzon Allah ya umarce shi, Abbas ya yi kururuwa, ya kira muhajirun, ya kira ansar, kai su mutane sahabbai suka ringa dawo, suka ringa dawo. A farkon al'amari Allah ya nuna musu abin da suka dogara da shi ne cewa suna ganin suna da yawa ba shi ne ya cin nasara ba, nasara a wajen Allah. To da suka dawo kuma sai Allah sai ba su nasara. Shine Allah ya tafi ma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam taruha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Suratul Tauba. Sai Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzansa da sahabbansa, ya saukar da rundunar da ba a gani, mala'iku kenan, aka azabtar da kafirai. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suka yi ribaci wato ainihin dukiya mai yawa, raƙuma sama da 20,000 da wani abu, tumaki da awaki sama da 40,000 da wani abu, gwalagwale da dinari da sauransu. Kafirai sun gudu sun bari, suka wato ainihin ne zan ce suka ci ganimansu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an bashi labari, mutumin da ya tura dan leƙen asiri ya zo ya ce masa sun fito ba da dukiyoyi iri kaza iri kaza iri kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan insha Allah gobe kamar yanzu ganima ce ga musulmai gaba ɗaya. To kuma abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata, amma bayan an jarrabe sahabbai saboda sun ruɗu da yawan. To kaga a nan akwai lesson cewa duk wani abu da kake ganin zaka iya yi, to a matsayinka na mumini ka nemi taimakon Allah. Kada ka dogara da irin ƙarfinka na wajen yin abu ko iyawarka ko experience ɗinka, to sai Allah ya jarrabe ka. Ko gini ne in ka ware masa kuɗi ka ce wannan ginin na ware masa miliyan kaza, sai ta gama shi ma kuɗin sai sun ragu. To in ka wasa sai ka ringa neman kuɗi kenan. Ba zai yi ba, sai dai in ka ce in Allah yarda, Allah dai sa albarka, Allah yarda muna ganin muna da abin da za mu iya yin kaza da taimakon Allah, to haka ya kamata. Ko tafiya ce ka ce a yanzu yadda muke da lafiyayyen motar nan, ai nan da minti 40 mun shiga Kaduna, nan da minti kaza. To sai Allah ya nuna maka tafiyar a hannunsa take ba a hannunka take, tunda baka nemi taimako da tunda sahabbai ma ga abin da ya sami. Kuma na koyaushe ana so mutum ya zama mai kaskantar da kai, ya mayar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya sauwaƙe masa al'amari. Kaga dai sahabbai ne su daga wajen yaƙi suke fathu Makka, ba su ma huta ba, suna da daraja da matsayi na wannan yaƙin, amma daga aka samu daga cikin su wanda suka ruɗu da yawa, shikenan sai kuma Allah ya jarrabe su. Saboda haka da wannan abin ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana nan bai tafi ba, shine Bara yake ba da amsa, ya ce lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya firra, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba, ya ce ya gan shi akan wato ainihin alfadarinsa albayda, da Abu Sufyan yana riƙe da linzamin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a nan nabiyyu la kadhib. A wata ruwayar ya kara da anabnu Abdul Muttalib, ko ni dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakan shi ne ko? Wannan shi kan nuna ya halatta kakanka ka ce masa babanka, ya halatta ko? Kai dan waye? Suka ce ni dan wane ne, maimakon sunan mahaifinka sunan kakanka. Amma dai asali shine a kira mutum da ne da mahaifinsa, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan ma bai ma tsaya ba, ya ƙara yin gaba, domin da aka ci nasara akan abokanan gaban kafiran sai suka gudu suka warwatsu, suka je suka buya a Taif. Manzon Allah ya bi su Taif din ma sai da ya ƙara wajen kwana 40 sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka tabbatar da cewa dai daula ta musulunci ta kafu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. To wannan shine labarin da ake bayarwa. Kila aka ce fama ru'iya yawma idin ahadun kana ashadda min, a wannan ranar ba a taɓa ganin wani mutum mai tsanani da jajircewa ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ghayruhu, wanda daga cikin malaman tarihi ya ce nazala annabi sallallahu alaihi wasallam an bagalatihi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma sauka daga kan alfadarin ya fuskanci abokanan gaba tare da sahabbai kaɗan da suke kewaye da shi, don sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, manya-manyan sahabban da suke ganin ai ba za su iya tafiya su bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara Muslim an al-Abbas, al-Imam Muslim ya ambata daga Abbas bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a labarin yaƙin Hunain din kenan ko, ya ce falamma altaqal muslimuna wal kuffar, yayin da musulmai da kafirai suka haɗu aka fara gwabzawa, wallal muslimuna mudbirin, musulmai sai suka juya baya, suka juya suka gudu, suka ba da baya saboda abin da Allah ya gwada musu. Fa tafiqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yurkidu baghlatahu, yana ta zaburar da alfadararsa, nawal kuffar, yana tafiya fesin inda kafirai suke abokanan gaba. In ji Abbas ya ce wa ana akhidhu bil jami'a, ni kuma ina riƙe da linzami, a kuffuha, ina dan ƙoƙarin jan, yana ƙoƙarin jan ta baya kada ta sauri, shi yana ganin kada manzon Allah ya je wani bai same shi. Yana riƙe da linzamin amma yana dan yi wa linzamin dan birki ta yadda kada alfadarin ya sauri, kada manzon Allah ya shiga cikin sahun kafirin. Shi kuma ƙoƙari yake wai kada manzon Allah ya je wajen wani abu ya same shi. Shine akuffuha iradata Allah tusri, saboda ina nufin kada ta sauri ta gaggawa saboda ba mutane da yawa. Wa Abu Sufyan akidun bi rikabi, manzo Allah sallallahu kuma yana riƙe da Abu Sufyan kuma yana riƙe da wajen sanya kafa din na wannan dabba din. Thumma nada ya muslimin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi Abbas sai ya kira musulmai, ya fara kwarma ya abin nan shela, yana cewa muhajirun ku dawo, ansar ku dawo. Muhajirun suka fara dawowa, sannan ansar ma suka fara dawowa. Alhadisi sai karanta hadisin, hadisin yana da tsayi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata inda yake har sahabbai suka sake dawowa, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sauka musu da nasara, wato ainihin suka ci nasara, domin an ce Banu Saqif kawai an kashe musu mutum sun fi 70, banda sauran kabilu ƙanana ƙanana da suka yi haɗin kai suka yi taro suka zo, domin har da matansu da ƙananan yaran su suka fito. Har ma aka tambayi jagoran su aka ce mishi wanda tijo mai experience a yaƙi daga cikin kafirai yake masa ya za a yi ka ɗebo mutane da matansu da yaran su, ya ce ai so muke mu yaƙi na musamman, mutum idan yana jin tsoron zai gudu sai ya tuna matan shi da 'ya'yan shi suna kallon sai ya yaƙi saboda ya kare su, shi sa ne haka. To dai a hakan dai kuma aka yi nasara a kansu. To kaga wannan yana gwada jarumtaka da jajircewa ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi. Wakila su malamai suka ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ghadiba, idan ya fushi, wala yaghdabu illa lillah, dama baya fushi sai dan Allah. In kun ga ya fushi to ya fushi dan Allah, an yi sabon Allah ko an faɗi kalma da bata dace ba. Lam yakum li ghadabihi shay, baya yin wani abu saboda fushinsa, yayi wani abu saboda ya cutar da wani, sai dai in ka ga yayi intiqami sai dai yayi saboda an saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma baya zartar da wani sakamako na fushin shi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a karatun sati biyu da suka wuce abin da aka masa na cutarwa, amma sallallahu alaihi wasallam ya ringa ba da afuwa lokacin da muka karanta magana afuwansa da rangwamansa. Wa qala Ibn Umar, sahabin annabi Abdullahi dan Umar yake cewa ma ra'aitu ashja, ban taba ganin mafi jarumta ba, wala anjad, har yanzu dai mai jarumta, wala ajwa da ko kuma mai kyauta, Wala arda, ko wanda yafi saurin da saukin kai da yarda bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiye da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga a ciki akwai ashja da kuma anja, ma'ana mahallin shayi kenan. Ban taɓa ganin mai wato ainihin jarumtaka da jajircewa ba irin shi sallallahu alaihi wasallam, ji sahabban Annabi Abdullahi bin Umar. Kaga dai Larabawa ne kuma suna cikin jaruman Larabawa waɗanda suke mayaka, amma yake bai taɓa ganin mai jarumtaka irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yawa na ashja da anjal ba, na'am, da ajwatin da arba, duka siga mubalaga, na'am. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda yake cewa inna kunna idha hamiya al-ba's wa yurwa, inna kunna idha hamiya al-ba's, mu mun kasance idan yaki yayi tsanani yayi zafi, yaki yayi tsanani yayi zafi, wa yurwa an rawaito ishtadda al-ba's, idan yaki yayi tsanani, duk dai ma'ana ɗaya, wa marrat al-hadaq, idanuwa suka yi jajawur, yaki ya kai matuƙa kenan, ana hango mutuwa a fili, jira kake in takobi ya same ka kawai ka riga da ka wuce. Kaga wannan a lokacin akwai tsoro, domin ko sojoji ne in suna fagen yaƙi zaka ji yadda suke yi, ko zaka ji hankalinsu ya bar jikinsu, kawai ya taya za su yi ƙoƙari su kare kansu daga sharrin abokanan gaba. Shine wa marratil hadaq. Mun kasance in hakan ta faru, itqaina aw atqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ringa samun kariya ta zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama yakunu ahadun aqrabu ila al-adwi min, domin babu wanda yake zuwa kusa da abokanan gaba fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai su zo bayan shi ko kusa da shi suna fakewa da abun hawa su kuma suna fakewa da shi idan yaki ya tsananta. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba kuma shine a can gaba, ko ba wai aika su yake kuma ya zauna ba. In dai yana cikin yaki, in uzuri hana shi to yakan tura wato ainihin sariya su je su yaki, amma duk manyan yaƙoƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki ko. Wannan shi yasa ma a yaƙin Uhud ko har aka ji masa ciwo da muka karanta kwanaki sallallahu alaihi wasallam, saboda yana gaba din har hakan ya faru da shi. Amma dai wannan bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar inda yake ba ko kuma ya kasa a gwiwa ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ne suka ce yake yin gaba gaba kusa da abokan gaba. Yace wa laqad ra'aytuni yawm Badr. Sayyidina Ali kita na ganni ranan yaƙin Badr ko yawm al-furqan yawm taqul jaban kenan ko, na ganni ranan yaƙin Badr wa nahnu naluzu bin nabi, mun kasance muna fakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa aqrabuna ila al-adu, bi yafi mu kusa da abokanan gaba. To na ganni muna fakewa da manzon Allah, muna kusa shi, domin Sayyidina Ali matashi ne a lokacin ko, muna fakewa muna zuwa kusa da shi kamar muna buya, ma'ana saboda shi ya fi mu kusa da abokanan gaba sallallahu alaihi wasallam. Kana min ashaddin nasi yawma idin ba'sa, ya ce ranar yaƙin Badar manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana daga cikin mafi tsananin yaki a cikin mutane. Ba'as ma'ana alqital, ya fi tsananin yaki a wannan ranar sallallahu alaihi wasallam. Wa qila kana shuja'u huwa alladhi yaqrubu minhu sallallahu alaihi wasallam idza dana al'adu liqurbihi minhu. An ce jarumi a cikin sahabbai shine wanda yake zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yaki, domin shine idza dana al'adu liqurbi, dan idan abokanan gaba suka matso, saboda manzon Allah ya fi kusa da su, liqurbihi minhu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kusa da abokanan gaba. To duk wanda yake zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, to shine yafi zama jarumi, domin shi yafi kusa da abokanan gaba. Kaga sayyidina Abubakar ya fi kowa zama jarumi kenan, Sayyidina Usman yana cikin wanda fi kowa zama jarumi, haka Sayyidina Umar, haka nan Sayyidina Ali. Gashi nan Sayyidina Ali yana rawaito mana bayani. Kaga sabanin abin da yan Shi'a suke faɗa wanda suke ƙarya suke sayyidina Abubakar ya gudu, Sayyidina Umar ya gudu, duk wannan yaƙoƙin da aka sun ce wayannan sahabban wai sun gudu, wallahi ƙarya suke. Duk mai tarihin da ya lissafa mutum takwas ko mutum tara ko 11 da suka rage ko 12, sai ya lissafa waɗannan sahabban guda huɗu. Bal ma a yaƙin Uhud ba ma sai da suna kusa da manzon Allah, Abu Sufyan ya ringa tambaya a cikin Umar, Umar yana nan? Manzon Allah ya ce ku shiru kar ku bashi wannan. Bayan sahabbai da yawa sun gudu ko a cikin ku akwai sayyidina Abubakar, manzon Allah ya ce ku musu shiru. Ya kira manya-manyan sahabban da ya san jarumai ne, da ya kira wasu wanda ba su kai su ba. Sai da ya faɗi wani abin daban sai manzon Allah ya ce to ku bashi amsa yanzu. Abu Sufyan da ya ji muryar Sayyidina Umar ko ya ji muryar sayyidina Abubakar ya ce akwai sauran aiki. Ya gane cewa har yanzu dai Abin nan akwai sauran aiki tun da waɗannan mutanen suna nan. Sannan wani ya zo ya ƙarya, ya ƙirƙiri tarihi ya ƙarya, ya ce wasu sun gudu, to wannan ba gaskiya ba. Allah ya kare. Wa an Anas radiyallahu anhu kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas. Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, mahaifiyarsa ta kawo shi gidan manzon Allah, gidan annabta tun yana dan yaro shekara 10, sai ya riƙe shi ya masa hidima, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara kuma 10 dai. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Anas yana da ƙananan shekaru 19 ko 20. To ya masa hidima, ya kawo masa abinci, ya kawo masa ruwan alwala, ya kawo masa kaza, ya kawo masa kaza. To shi yasa yake ya samu dama ya kalle shi yanda ya kamata. To shi yasa daga cikin wanda suke bayanin irin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas yana ci. Amma manyan sahabbai ba sa iya kura mishi ido. Shi yasa zaka yawanci hadisan da suke ba da labari akan siffarsa zaka samu ba manya-manyan sahabbai ba ne. Su in suka zo gaban shi suna yin ƙasa da kansu saboda kwarjini da kuma yanda suke girmama shi da daraja shi, ba za su iya kura masa ido ko su kura wa halittarsa ido. To Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nas, shine yafi mutane kyau, duk mutane ba wanda yake shi kyau. Afal tabdil ko shine mafi kyawun mutane. Wa ajwadan nas shine mafi kyauta a cikin mutane. Mun ji dai irin kyautarsa ko da muka wuce a karatun sati biyu da suka. Wa ashja'an nas sannan shine mafi jarumtaka a cikin mutane sallallahu alaihi wasallam. Laqad fazi'a ahlul Madina laylatan, domin ko mutanen Madina wata rana da daddare sun tsorata dukan, sun ji ƙaran wani sauti, duk kowa ya tsorata ya farka cikin dare, suna tunanin menene ya faru, shin abokanan gaba ne suka kawo hari ko wani abu ne aka yi ko yaya ne, a kowa dai a tsorace. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya tashi cikin daren, ya ɗauki doki ya yi bayan gari, ya je yana duba menene ke faruwa, shi kaɗai ya je bayan gari yana ta duba ya ga menene ke faruwa sallallahu alaihi wasallam. Shine fazi a alul Madina, duk mutanen Madina sun tsorata lailatan wanda fantalaqa nasun qibala saut, wasu daga cikin sahabbai sai suka tafi inda suka ji karan sautin, suka nufi wajen, sun tafi. Fatalaqahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raji'a, sai manzon Allah ya haɗu da su, gashi shi kuma yana dawo. Suna ƙoƙarin tafiya su je wajen su ga menene yake faruwa, shi kuma ya je ya ga abun yana dawowa, sai suka haɗu da shi kuma gashi tsakar dare ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga sayyidul qaumi khadimuhum kenan ko, shugaban mutane kuma mai musu hidima sallallahu alaihi. Saboda haka Sayyidina Umar da suke yawo da daddare suna patrol, suna bibiya, duka sun suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sai ya haɗu da su raji'an, shi kam yana dawowa, qad sabaqahum ila saut, ya riga su zuwa wajen inda sautin yake, ya riga su zuwa. Ka gani ba wai zama ya ce a tura sojoji su je su gani ba ko a tsora da tsaro ba, kewaye gari da sojoji, a'a, kafin ma ya gaya wa kowa ya je ya duba ya ga menene yake faru, domin kada wani abu da zai cutar da al'ummar sai faru, kada wani abu da zai tsorata al'ummar sai faru. Idan abin da ana buƙatar a zo a tafi da sojoji ne, sai kuma ya zo ya haɗa sojojin, amma shi ne da ya fara zuwa sallallahu alaihi wasallam. Wa qad istabara al-khabar, alhalin ya riga da ya je ya binciki labarin abin menene ya faru, ya gama da abin. Ala farasin, a bisa wani doki la Abi Talha, dokin Abi Talha, dokin aro ne ma, Orion wanda ba shi da ma sirdi, doki an ce Orion ma'ana wanda matsiraici daga sirdi. Wasaifu fi unuqihi, ya rataye takobi a wuyansa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qul, yana cewa lan tura'u lan tura'u, kada ku damu, kada ku ji tsoro, ba wani abu da zai faru, shikenan abin ya riga da ya wuce. Ma'ana ya kwantar musu da hankali, ya ce su koma, aka koma, kuma wannan duka a cikin dare fa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi. To kaga wannan yana gwada jarumtaka da kuma jajircewa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka irin waɗannan labaran da kissoshi da suke gwada jarumtakarsa suna da yawa. Ko daga ciki ai akwai na fasa dutse ko lokacin yaƙin Khandaq ko da ake ta haka wannan ramin na Khandaq, sai suka haɗu da wani dutse sun kasa fasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buge shi buɗe ya tarwatsa kamar an sa mishi nakiya. To kaga wannan jarumtaka ce da jajircewa da kuma ƙarfi irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu lan tura'u lan tura'u lan tura'u, kamar sau uku ya faɗa wa ruwa, kada ku tsorata, kada ku damu, ko wani abu ba wani abun tsoro, ko ya riga ya gushe, kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Imran bin Husayn, Imran bin Husayn yake cewa malaki ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katibatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa haɗuwa da wata runduna abokiyar gaba ba, katiba ma'ana sojoji abokanan yaƙi wanda za a yaƙi da, illa kana awwala man yadrib, Sai face ya kasance shine farkon wanda zai fara kai sara in an zo ana yaƙin kenan ko, ba wai jira yake sai sahabbansa sun fara kai saran ba. Mun gane ko? Walamma ra'ahu, ga dalili, walamma ra'ahu Ubay bin Khalaf ko yawma Uhud, Ubay bin Khalaf daga cikin manyan manyan kafiran Makka ko, yayin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Uhud, wa huwa yaqulu, yana cewa aina Muhammadu, ina annabi Muhammadu, yana faɗan haka shi Ubay bin Khalaf. La najautu in naja, in dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira to ni kan ban tsira ba ai. Ma'ana duk abin da suke su suke nasara akan musulmi a yaƙin Uhud ko, domin an samu musulmai sun yi shahada sama da mutum 70 ko, daga ciki har da su Hamza jarumai da sauransu. To a haka ma suka ce in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye to ai suna ganin kan ba su komai ba. In dai sayyidina Abubakar yana nan, Umar, Usman, Ali suna nan, suna ganin akwai sauran aiki. To shi Ubay bin Khalaf yana cewa ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an kashe shi yaro. To sai ki cewa la najautu in naja, in dai manzon Allah ya tsira bai mutu a yaƙin nan ba to da sauran aiki na ban tsira ba. Faqad kana yaqulu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance dama ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Badar hinaftada, lokacin da ya bayar da wato ainihin jizya ko ya fanshi kansa. Ya kasance ya ranar Badar yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, indi farasun, ina da wani doki a gida a alifuwa da nake bashi abinci kulla yawmin faraka, kullum ina bashi farak, wani katon masaki ne min zurra, na gero ko na masara ko na dawa, kullum ina bashi saboda ya ce ya kiba ya ƙarfi. Idan yaƙi ya faru tsakaninmu a qutuluka alaiha, yana ga manzon Allah saboda rashin kunya, zan abin nan ɗinka akan shi, ni zan zubar da jininka ya Rasulullah akan wannan doki. Haka ya faɗa, haka ya faɗa shi Ubay bin Khalaf. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ana aqtuluka insha Allah, ni ne dai zan kashe ka insha Allah in muka haɗu da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya jiran ko ya aika wani, a'a tunda ka ce kana so ka fuskance ni to za mu haɗu da kai din, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a ranar yaƙin Uhud kenan yake ga yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana mara daɗin ji. Falamma ra'ahu yawma Uhud, yayin da ya gan shi ranar Uhud, shadda Ubayyun ala farsihi, Ubayyu sai ya ƙara zabura ya hau kan dokin ala Rasulullah, ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi straight sai tun manzon Allah ta dama ya yi alƙawari akan wannan dokin da ya ringa ciyarwa. Fa tardahu rijalun muslimin, sai wasu daga cikin sahabbai suka tare shi, da suka ga ya fuskanci manzon Allah ga dangadan, suna so su gama da shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala dinna ma'anarsa alfilu ne, alqawlu bi ma'ana, sai manzon Allah yayi haka da hannu, ya musu haka, ku bashi haka, ai khallu tariqahu, ku bashi hanya, ku bar shi ya zo, ku bar shi ya zo, ai ni ya fuskanta ko to ku bar shi ya zo, dama ya riga da ga alkawarin da yake, ku bar shi ya zo, ni kuma ga amsin da na bashi nake masa ni ne zan samu nasara akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga yana zuwa wata nawal al-harba, sai karɓi mashi min al-Haris bin Simma, wani sahabi ya karɓi mashi daga wajensa, fantabada biha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura da wannan mashin intifadatan, wani irin zabura ta tsayaru anhu, wanda sahabbai sai da suka dare saboda sun tsoron irin inda manzo Allah ya zabura da wannan abin nan mashin, sai sahabbai suka dare ta dayura sha'ara, irin dare wannan da kudaje suke yi akan abin nan anzaril ba'iri idan tafada, idan suka zauna akan raƙumi lokacin da raƙumin ya zabura. Akwai wasu kudaje suna su sha'ara, suna zuwa in raƙumi yana kwance sai su taru akan shi, idan raƙumin ya zabura zai tashi sai su watse haka. To sai sahabbai sai da suka dare kamar yadda wannan abin yake, wannan kudajen suke dare saboda irin yadda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura. Mun gane ko? Sun mastaqbalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskante shi, fa ta'anahu, kafin ya ankara manzon Allah ya caka masa, ya soke shi fi unuqi aw yas ta'anatan, suka ɗaya kawai, ta da da minha an farasi, ya gangaro da kan dokin nasa, ko ya ringa abin nan akan dokin yana fagan fagan haka ko miraran da yawa, ma'ana bai samu dama ya iya taɓa manzo kafin ya ankara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai masa wannan mai. Wakila suka ce bal kasara dila'an min manzo Allah da ya kai masa sukan ba a wuya ya same shi ba, ya karya wani haƙarƙari ma min adla'i daga cikin haƙarƙarinsa, an san haƙarƙari to bai mutu a wajen ba, amma ya tafi da mummunan ciwo wanda ciwon manzon Allah ne ya same shi da shi, zai wahala ya warke. Faraja ila Quraish, ya dawo cikin mutanensa a Makka, ya kula yana cewa qatalani Muhammadu, ka gani a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya kashe da na alƙawarin. Wa hum yaquluna, suna ce masa la ba su alƙai ba da wakaka da mu zaka samu sauƙi. Fa qala, da tsoro ya kama shi sai ce law kana ma bi bi jami'in nas, abin da nake ji din da dukkanin mutane suna jin shi, Laqatalahum, da wallahi da abin ya kashe sun mutu saboda tsananin ciwo da zafi da yake shi. Alaysa qad qala, da dama ba ya ce ana aqtuluka, zan kashe ka ba? Yana tuna wannan magana da manzo Allah sai yake masa, wallahi law basaqa alayya laqatalani, ta ai koda ya wuya tofa mun zai iya kashe. To shikenan fa mata bi Sarifa, kafin a karasa Makka akwai wani guri da ake kiransa da Sarifa, sai ya rasu a wajen. Sarifa wani guri ne kamar mita 6 daga Makka ko kusko mita 7. Mun tuna akwai hadisin da na Aisha take cewa sun tafi aikin haji da manzo Allah da suka zo Sarifa sai jinin al'ada ya same ta ko sai abin ya dame ta, sai manzo Allah sai ya ce mata ki duk abin da isna'i ma yasna'u al-hajj ko ghayr annaki la tufi fil Ka'aba aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya mutu a Sarifa fi qufuli adawan su ila Makka, a hanyar Makka. Saboda haka sai ya mutu. Wane shi? Saboda haka suka ɗaya kawai da mashi ya sa ya mutu, ya samu ciwon da kafin ma a je Makka ya riga da ya rasu. To kaga wannan jarumtaka ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ma sahabbai su tare shi ko su yaƙe shi, tunda ya ce yana so ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi. To manzon Allah sai ya bashi wannan daman ya zo din a gwabza, da aka gwabza kuma a wata ainihin suka ɗaya ya zama shi kam amma gama shi Ubayyu bin Khalaf kenan. Kaga yana daga cikin manya-manyan kafiran da ba su yi samu muwafaƙan musulunta ba, amma dai Abu Sufyan Allah ya taimake shi kam ya samu ya musulunta da wasu daga cikinsu, amma da yawa daga cikinsu su Abu Jahil, su Abu Lahab, dukkaninsu sun mutu a cikin kafirci din, sun mutu a cikin wulakanci a yaƙin Badar, duk wa'annan suka abin nan suka tafi. To wannan shine ƙarshen babi da yake magana akan wani ɓangare daga cikin shaja'a, jarumtaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma jajircewa, jarumtaka wanda babu wanda yake da irinta ko kuma babu wanda aka rawaito yana da irin wannan jarumtaka din. Za mu tsaya nan insha Allah, muka sai mu ji alhaya wal ilm. To wannan babi da ya gwada kenan falala da kuma jarumtaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda aka kawo misali a kai. In Allah ya kawo mako mai zuwa kuma za mu ji alhaya wal ijba da kuma husnul ishra wal adab wa basdil qalb, saboda shi alhaya din gajeren babi ne, shi kuma abin nan din yana da ɗan tsayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah muna roƙonka ka kare mu daga fitina, Allah kada ka fitine mu a cikin imanin ya Allah ka azurta mu da lafiya, Allah ka azurta mu da wadata. Ya Allah muna roƙonka abin da muke fama da shi da yake ba mu tsoro ko wahala, Allah ka sauke mana, Allah ka amintar da tsoron mu ga baki ɗaya. Allah ka zauna da mu lafiya a yankin nan namu na arewacin Najeriya. Ya Allah ka zauna da musulmi duk inda suke, zauna da su lafiya. Abinda muke fama da shi ya Allah na rashin tsaro wanda yake hana bayin Allah har su je gona ma, ya Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka maganta mana. Allah kai ne mai ƙarfi, Allah ka maganta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Wa iyyakum.